Malam, barka da wannan lokaci. Ni ɗaliba ce a makarantar poli, amma na yi diploma. Ta ce amma yau mahaifina ko mahaifana sun ce nan da sati 2 in kawo musu mijin aure. Malam, yaya zan yi? Wannan kuma to bari bar wannan ɗin in gama da wannan. Kun ji ai tambayar ko? Yarinya ce budurwa, ta yi bayani, ta yi karatu, har ta yi poli, har ta yi diploma, amma mahaifanta sun ce mata nan da sati 2 ta kawo mijin aure. Da yake mijin auren yalan bello ne, zuwa ake aje a sayo shi a kasuwa a kawo shi. Wannan magana akwai ganganci a ciki wallahi, ba daidai ba ne. Kuma wannan ya sa da yawa ya sa wasu iyayen suke jefa 'ya'yansu suna shiga cikin hali na ɓarna. Kuma yanzu haka karkatona ba mamaki uban nan iyayen nan su suka hana yarinya nan ta yi aure tun lokacin da take yarinya, ta gama ɗan sakandarenta, tana da 'yar abin sha'awa da ɗan shekarunta ƙanana, ana neman ta, suka hana ta sai ta yi boko. Yanzu gashi ta zo ta yi bokon, ta yi poli ɗin, ta yi yar diploma tata, ba aikin yi, ba miji aure. Ba mamaki iyayen ne suka ce ba za ta yi aure ba sai ta yi karatunta. Yanzu wataƙila gashi ta yi karatun ba mijin auren. Ni abin da na sani, da yawa da yawa daga cikin 'yan mata, da yawa daga cikinsu sun fi faddala aure in dai sun samu mijin da za su aura, in dai sun samu wanda suke so, wanda ya musu, sun fi yadda su yi auren su su ci gaba da karatun suna da aure. Amma akwai iyayen da suna da aƙida, yarsu, yarsu, diyarsu ba za ta je ta yi aure ba sai ta gama kwali na digiri ko masta ko kaza ko kaza ko kaza. Wasu ma miliyoyin kuɗi ake biya musu tafi ƙasar waje su ci abinci, su girma, su yi karatun. Kuma ita yarinya budurwa, mun sha gaya muku, amana muna gaya muku, tana da lokacinta. Yara 'yan matan nan suna da ɗan lokacinsu da suke yayinsu, a samu a sallame su a wannan lokacin. Idan yarinya budurwa ta wuce wannan shekarun da aka saba, ta tsallaka ta shiga wasu shekaru, to aurar da ita yana da wahala, kuma samun wanda ake so yana da wahala. Galiban sun fi farin jini da karɓuwa in suna da shekara 17, 18, 19, 20, 21, 22. A irin waɗannan shekarun sun fi kasuwa, sun fi karɓuwa. Idan suka tsallaka 25, 26, 27, to sai al'amura fa sun fara nisa kuma. Al'amura sun fara nisa. Kwanan nan wani ya bugo min waya daga ƙasar waje ne, daga wata ƙasa ya bugo min. Dan mai ɗan dama dama ne, amma fa dattijo ne. Akaram kalla, aure nake buƙata zai yi wallahi. Na ce to yaya aka yi? Ce wallahi budurwa nake so, ya shekara 17 dai an samu, 17, 18. Ka ji ba? Ya tara shekara wajen kusan 40 da wani abu, yana neman 50. Amma wai kaji wai so yake wai a sama masa wai budurwa amma mai hankali ya shekara 17, 18. Wato kaga wannan in ka kuskura ka kawo masa yar 27, 28, 30, bai zai karɓa ba. Tsoho ne fa tukub tukub da shi ne wajen shekara, yana da mata wajen guda nawa. Subhanallah, ba haramun yayi ba, amma dai akwai zarmewa, akwai zarmewa. So anan abin da nake so da iyaye, ku taimaki 'ya'yanku su yi aure a lokacin da suke buƙatar su yi aure. Kuma na sha faɗa ana maimaita, in ni uba ne ina da ra'ayin 'yata ta karatu, wanda zai aure ta sai ka ce masa, wane, ina son in Allah ya kaddara aka yi muku aure lafiya, ka sa ta a makaranta ta ci gaba da karatu, ka ci gaba da kulawa da karatunta. A'a, bai zai iya ba, in kana da wani abu na tallafi da zaka taimaka masa, dan yarka ce bata fita daga yarka ba, dan tallafa mata. Ita ɗin ka rinka tura mata taimako, ɗan kuɗin registration ne, ɗan kuɗin mota ne, ɗan kuɗin abinci ne, ɗan hand out ne, tunda kana sha'awar ta yi karatu, mijin ya bata dama, tana zuwa tana karatunta, tana kula da tarbiyyar 'ya'yanta, kai ka tallafa. Ya fi mutunci, ya fi kima akan ku turke 'ya'yanku lokacin aurensu ya yi, 'yan matan nan sun girma, sun cika ido, sun zama fitina a cikin unguwa.
Sun zama fitina ku kanku a gidajenku. Duk yarinya in ta girma ta balaga, ta girma ɗin nan, ba ta da daɗin gani a gida. Uba so yake sallame ta kai ta gidan mijinta, dan za ta takura wa uwarta. To amma mutanenmu ba su fiye ganewa ba. Yanzu ga wannan baiwa Allah an zo an haɗa ta, an ce mata ta je nan da sati 2. Dan Allah wannan an yi mata adalci? To ya za ni ban san ya za a yi ta samo mijin nan ba, ya za a yi ta samo mijin nan? Zuwa za ta je ta ƙaƙabo wani, ta je ta ce zo sai ka fito? To mu kaddara wataƙila ko tana, ai wannan tambayar da ta yi ya nuna ba ta da samarin ne. Don idan da tana da samarin wadatattu yalwatattu, aka ce nan da sati 2 ta fito da wani, ai ba za ta rubuto wani takarda ta ce mata ta ce ya za ta yi ba. Da ce mana za ta yi tana da samari sun mata yawa, an ce nan da sati 2 ta fito, wa za ta zaɓa, tana da mai kaza, tana da mai kaza, babu ne. Kuma in wani ya isa yana da buƙata ya kawo sunansa a bayar a gani in abu ne. A'a. Sai ku ta damu mu da kabbara, amma ba ku san aure. Wallahi da gaske ne, ba magana wasa ba. Kuma ka lura da wani abu guda, ina ba ku shawara, waɗannan yaran 'yan matan da Allah ya karkato da su suna zuwa makaranta suna sauraron wa'azi, wallahi jari ne a gare ku ku aure su. Tunda har tana da ƙoƙari a irin wannan zamani, ta haƙura da abubuwan da 'yan mata suke yi, ta zo ta zauna a makaranta ta ji karatu duk sati, har ma ta rubuto takarda ta aiko ta ce ya za ta yi. Kun ga ta muku bayani, tana da ɗan abin ɗan diploman ta wallahi. Ba igiya jike ba ne, ba wanda zaka je kai ta mama da kuɗin jam da kuɗin kai ta zurubcin kai ta makaranta ba ne ba. Da diplomanta da ƙarfi ƙarfinta. To kurma yana tambaya wai shekara ta nawa, kaji kurma ma yana tambaya. Da kaji mala, kaji kuraman nan ko? La haula wala. To sai ta rubuto. Malam, kaga yadda duniya ta kai ko? Kurma ne fa amma tambaya yake wai shekarar ta nawa. La haula wala quwwata illa billah. To ai sanannen abu ne, tunda dai budurwa ce bata taɓa aure ba, kuma poli kawai ta yi, diploma kawai ta yi, ai kaga ba ta da shekaru da yawa, ba ta da shekaru da yawa. Do Allah ya sa wannan zama namu ya zama mai albarka. Yawa, idan baiwa Allah nan ta rubuto takardar nan ta ji, Allah ya sa ki rubuto a sa'a. Muna nan muna jira. Ni yawan kabbaran nan ba ta, wato tana damuna in ba a aiki da ita wallahi. Za ka rage wallahi, ko wata 'yar firamare ka sama mata a gefen gidanku tana koyarwa, tana ɗan ɗaukan 8,000, 10,000, ko da yake yanzu minimum nawa ne, 30,000. Kaga ai ba laifi aka na makalla. Tana da ɗan dama damanta, ka shiga kwaramniyarta, ita ma ta fafato, kai ma ka fafato. Da yadda diploma nan ba aikin banza ba ne, akwai amfani wallahi. Allah kuwa. So gaskiya abin da iyayenta suka yi fatawar shine ba daidai ba ne, kuma ina ba da shawara kada wani musulmi ya rinka yi wa 'yarsa haka. Kar wani ya ce wai ya kori 'yarsa, wai ya ce wai sai ta ji ta nemo abin nan. Ba haka ba ne ba. In akwai samarin da yawa a ce to ki ƙoƙari ki zaɓa mana guda ɗaya. Kuma kuma iyayen ku shiga cikin zaɓen. Ba wai ku ƙyale ta yarinya karama mai ƙaramin shekaru ita za ta zaɓi miji ba, a'a, ku taya ta wajen zaɓen mijin. Amma wannan a kori yarinya a ce daga nan zuwa sati 2 ba daidai ba ne. Kuma da Allah in akwai wani wanda isanta kuma yake da alaka da iyayenta, don Allah a shiga cikin sha'anin yarinya na a taimake ta, kar a sa ta shiga duniya. Kuskure ne wannan magana, ba daidai ba ne ba. Menene a cikin in Allah ya bata mijin aure fa ne, in bata samu ba a sata a makarantar islamiyya ta saka hijabi tana zuwa, tana nan tana zaune, Allah zai kawo mata mai santa. Wani kuma irin waɗannan ne yake nema. Wani zaka ya ce budurwa yake so amma da daddiya, saboda yana da manyan yara a gidansa, in ya kawo karamar budurwa za su yi doke-doke tare. Amma ya samu budurwa mai, wato mai ake cewa ne, kwakwara gogaggiya, yauwa, wacce take ba za ta daku a gurin ƙananan yara ba, samari ba za ta mata hauka ba, to irin ta yake so. Suna da amfani irin wannan 'yan matan su ma, amma ba ƙaramar mace ba, babba ce tana da hankalinta, ba 'yar ƙarama 'yar tsito za ta yi ta maka hauka a gida ba. Su ma suna da amfani. Kuma karatunta na diploma Allah sa masa albarka, ba abin ki ba ne ba. Na san abin da yasa kuke ta cewa an ce an yi diploma, gani kuke an daɗe kenan.
Tunda har an je an diploma, suna nan ba diploma, masu digiri ma, digiri digiri, masu digiri suna nan a zube har masta. Wallahi tallahi suna neman wa za su aura. Tashin hankalin ya wuce duk yanda kake tsammani. Yarinya ce zaka ga kamar ita ta halitta kanta saboda tsabar kyau da menene, amma wallahi ba mai nema. Wallahi suna nan bila adadin. Ni na san abin da ba ku sani ba a wannan babin. Allah nake gaya muku, na san abin da ba ku sani ba, ni na sani da yawa. Kuma tsoron da suke yi, wa za su aura? Mutumin kirki suke nema. Kuma ɗin kuna cikin tsoro, wacce za ku aura? Mutumiyar kirki kuke nema. In gadarar 'ya'yan manya ne, 'ya'yan manya suna nan da yawa. Yana da kuɗi, yana da kadara, yana da dukiya, sananne ne da manya-manyan gidaje, shiga da fita da motoci, ga 'yan mata a gidan a turke, ko kare ba wanda ya zo ya assalamu alaikum a ciki. Suna nan bila adadin. Ko mutanen unguwar can kwanaki ba sun fito a rediyo sun yi bayani ba wancan gurin, suka ce yaya ba a zuwa, yawa zai je kowane ƙofar gida da kare, ba wanda zai je ai. Kwanan nan a rediyo mun zo muna program, wata ta bugo waya tana magana cewa su likitoci ne, an zo ana ta cewa wata ran ne raina ya ɓaci ne ta faɗa ina cewa mata ba sa karatun likitanci. Sai wata ta bugo ta ce ba akar makalla, ta ce ya kamata a rinka dubawa kuma. Ta ce likitocin suna nan da yawa, mace in ta zo ta yi karatun likitanci yanzu a garin nan ba ta auruwa. Ga ilimi, ga turanci, ga iya allura, ga tiyata, ga duk abin da ka sani, amma ba miji. Ba a auren su galiban. Suka ce kuma likitoci yan uwan nasu ba su fiye da su aure su ba. Sannan gama garin mutum kuma shi ya ce ya zan yin zuwan aure matata kullum tana zurubtu tana asibiti, ƙarfe 3 a bugo maka kwal, 3n dare sai a buga a ce ana mata kwal, ƙarfe 2. Ba a auren su, ba a auren su. Ko kwanan nan na yi tafiya, na tara wasu ɗalibai likitoci a wata ƙasa, muna magana da su haka, na musu nasiha su abin nan. 'Yan mata suka ce to akar maka Allah ga dai abin da yake faruwa, za mu zo mu gama karatun a kashe mana miliyoyin kuɗi, amma mu koma gida babu wanda za mu aura. Wallahi malam, wallahi. Wannan wani jami'i cikin jami'an rediyoyin ne ya ce malam kuma gaskiya kuma ya kamata ku yi wa'azi akan wannan. Ya ce sun sha zuwa mana nan suna kawo koke ba a aurensu. Laifinsu kullum suna asibiti, laifinsu suna allura, suna fita kwal, suna fita aiki. To kuma muna buƙatar mata likitocin. Yanzu ba za a yi volunteer ba, ko mai mata ɗaya mai mata biyu ya rufe ido ya auro wata likita ya buɗe mata kemis a ƙofar gidansa, in ta dawo daga asibiti ana ɗan yau allura wa matan unguwa, ba zai iya yi ba? Fi sabilillahi. Muna fa da matsala mu din da kuke ganin mu, muna da matsala kullun. Galiban maslahar kanmu ita ce a gaban mu kawai. Suna nan 'yan matan na kirkin suna nan, amma waye yake zai aure su? Sai ka gani wani zai zo yana cewa na kirkin yake so, da ka zo ka ɗora shi a skeli kana auna shi sai ga ba na kirkin ba ne, amma shi ya dage ta kirki yake so ya aura. Allah ya sauke, Allah ya ba mu yadda za mu yi.